Da za ka haɗu da wani babban mutum, za ka yi shiru ne? Na san za ka ce a'a. To, a yau za ka koyi yadda za ka gaishe da kowane mutum da Turanci. Idan za ka gaishe da mutum da Turanci, akwai kalmomi kamar kimanin guda tara ko zuwa 10 da ake amfani da su domin a gaishe da mutum da Turanci. Ta farko akwai kalmar hello, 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 hello tana nufin barka dai. Hi, ita kuma wannan kalmar hi, faɗi in ji. Hi tana nufin yaya ne ko ya aka yi, shine hi. Don haka ka kiyaye. Idan mutum ya kai darajar mahaifinka ko mahaifiyarka ko malaminka, kar ka ce masa hi. Yauwa. Hello dai ka iya faɗa kamar abokinka. Wannan hi ka iya faɗa abokinka, amma hello, barka dai, kana iya gayawa wanda suke elderly persons. Sai kuma akwai kalmar good morning. A faɗa in ji. Good morning tana nufin ina kwana ko tana nufin barka da asuba. Sai akwai kalmar good afternoon. Good afternoon tana nufin barka da rana. Good afternoon, barka da rana. Akwai kalmar good evening. Good evening tana nufin ina yini. Good evening tana nufin me? Tana nufin ina yini. Akwai kalmar goodbye. Goodbye. Goodbye tana nufin sai anjima ko a huta lafiya. Goodbye tana nufin me? Sai anjima ko a huta lafiya. Akwai kalmar good night. Good night. Good night tana nufin barka da dare? A'a, ba haka ba ne. Good night tana nufin mu kwana lafiya. Good night tana nufin mu kwana lafiya ko kuma Allah ba mu alkhairi. Good night tana nufin mu kwana lafiya ko kuma Allah ba mu alheri. Musamman dai good night tana nufin mu kwana lafiya. Good night ana faɗar ta ne da daddare yayin da za ku yi sallama da mutum, za ka bar inda yake ko zai bar inda kake, ko kuna waya kun yi sallama. In ka ce masa good night, tana nufin mu kwana lafiya. Akwai kalmar welcome. Welcome tana nufin sannu da zuwa ko barka da zuwa. Welcome, sannu da zuwa ko barka da zuwa. Akwai kalmar nice to meet you. Nice to meet you. Shi kuma wannan salo ne da ake amfani da shi a Turanci, ba kowane yare ne yake da shi ba. Shi ne ana nufin na ji daɗin haɗuwa da kai. Ma'ana nice to meet you, na ji daɗin haɗuwa da kai. To, da yake tare muke koya, ka gaishe da mutane guda biyar a Turanci, ka rubuto min. Kuma a darasi na gaba zan nuna yadda za a yi wannan a matsayin hira tsakanin mutum da mutum, ta yadda za ka gane an ce ma hello ya kamata ka ce, an ce ma good morning ya kamata ka ce, an ce ma good afternoon ya kamata ka ce, an ce ma good evening ya kamata ka ce, an ce ma good bye ya kamata ka ce, an ce ma good night ya kamata ka ce, an ce ma welcome ya kamata ka ce, har zuwa ƙarshe. A ƙarshe, kada ka manta da cewa English ba wahala.